Yus'ad fi Ramadan? Ya aka yi an ce an ɗame shaidannu a cikin watan Ramadan, amma kuma muna ganin ana saɓon Allah, kuma ga masu cutar hauka, haukarsu tana tashi, alhali wake sa musu haukar? Wake sa ma mahaukata hauka? Mafi yawanci aljannu ne ko? Sai wanda shi wajen shaye-shayen shi ne ya shaye kansa. An gane da kyau ko? To ya haka an dame shaidannu, in shi me da suna Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal. Ya haka ya dame shaidannu, muke ganin mahaukata suna hauka, kuma ana samun masu sabo, alhali mun san shaidannu suke sa mutane suna me? Mutane suna sabo. To al-Imamu Ahmad bin Hanbal a nan bai bashi amsa bai ce haka za ja al-hadith fala takalluma fihi, haka hadisin ya zo ba a magana a ciki. Amma al-Imam al-Qurtubi ya ba da amsar wannan bayanin. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa tabbas haka ne, a cikin Ramadan ana ɗame shaidannu aljannu. To amma abin da yake sa kuma kana ganin mutane suna saɓon Allah tare da an ɗame shaidannun aljannu, ya ce daga cikinsu shine annufusul khabitha wal adatur rakika. An gane da kyau ko? Yace shine zukata wanda suke lalatattu da kuma ɗabi'u wasu da mutane suka saba, lalatattun ɗabi'u. To ko babu shaidani, ko babu hatsabibai, ko babu iblis, to wannan zuciyar ita kanta iblis ce, domin an liƙe ta, babu abin da take shawa in ba mi ba, in ba sabon Allah ba. Kenan ko babu shaidannu a lokacin Ramadan, zuciyarka in ka shiga da ita a lokacin Ramadan da sabo, to wannan zuciyar ita za ta yi ta umurninka da mummunan aiki. Li'annan nafsa ammaratun bisu, domin zuciya rayuwa mai ƙoƙarin umurnin mutum da sharri ne. Kinan ko babu aljannu, to wannan zuciyar taka mummuna da ka shiga da ita da Ramadan tana liƙe, dalilin saƙon da kake yi, ita za ta yi ta umurta kana sabon Allah. Kenan wannan ita ce hikima ta mi hikima ta mutum ya yi ƙoƙari kamin watan Ramadan ya zo ya tuba, ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ashe ba sai farkon Ramadan a ga masallaci ya cika ba, ya kamata a ce tun yanzu a ga masallaci yana cika, alama ta mi? Alama ta an tuba, alama ta ana so a shiga watan Ramadan da zuciya tsarkakakka don a samu amfani da ke a cikin watan Ramadan. In uwa masu girma, nastaqbilu Ramadan, nastaqbilu Ramadan bi ta'allumi ahkamihi. Ya kamata mu tarbi watan Ramadan ta hanyar koyon hukunce-hukuncen da suka ta'allaka da shi. Ashe hukunce-hukuncen Ramadan ba sai cikin Ramadan kin ba ake koyon su, a'a, ana so tun kamin Ramadan ya zo ka kasance kana da ilimin abun da ya shahi azumi na Ramadan, domin ilimi a koda yaushe shine ke gaba. Allah yake cewa fa'alam annahu ila akhir aya. Allah ya fara da ilimi. Ashe komi ana so kamin ka shiga a ciki ya kasance kana da ilimi. Ta wace hanya? Ta hanyar muhadarorin da zaka riƙa halarta. Ta wace hanya? Ta hanyar karatu da zaka riƙa saurare a cikin tele ko kuma a me yake da suna a cikin rediyo da abin da ya kama da haka. Kuma mu san da cewa hukunce-hukunce mafi girma da ya dacewa a ce mun yi ƙoƙarin sani na Ramadan shine al-mufattirat, abubuwan da suke lalata azumi. Domin ba azumin ba, azumin yayi ita ce matsalar. Kenan manya-manyan hukuncen da ya kamata a ce musulmi ya yi ƙoƙarin sani kamin watan Ramadan shine ya san hukunce-hukuncen watan Ramadan ke, ya san hukunce-hukuncen azumin watan Ramadan. Mafi girma kun muka ce shine kai ƙoƙarin sanin abubuwan da suke lalata azumi. Bi ikhtisarin shadid, da takaitawa mai tsanani, za mu ɗan biyo kaɗan a bisa kan almufattirat. Malumai suke cewa mufattiratu sawm kala biyu ne: akwai almufattiratul hissiyya, akwai almufattiratul ma'nawiyya. Abubuwan da suke lalata azumi kai tsaye da abubuwan da suke lalata azumi kai kwance. Abubuwan da suke lalata azumi kai tsaye su ne wanda muke gani na ci da sha da jima'i da abun da ya kama da haka, da kuma wani abu da zai shiga a cikin bakinka ko da ba abinci ba ne. Shi kuma wannan ka'idar da za ta iya walwale muna wannan matsalar, domin ana samun matsala sosai a kai. Ba a jima ba wani ya kira ne na tambaya ta, in mutum na da azumi aka sa masa serum, azuminsa yana nan ko baya nan? To akwai ka'ida wadda za ta walwale maka wannan matsalar. Suke cewa Yughallabu janibul manfadh al-mu'tad wa yughallabu janibu at-taghdiyatu fi ghairihi. Duk abun da ya shiga ta hanyar baki, an gane da kyau ko, suwat abinci ne ko ba abinci ba ne, to suka ce yana walwale azumi. Amma abun da ya shiga ba ta hanyar baki ba, almanfadul mu'tad shine baki da ta kashi, ba ta hanyar baki ba, misali ta hanyar hwata ce aka sanya abun, to shi wannan za a duba a lura, shin wannan abun da ya shiga a matsayin abinci aka sanya sa ko kuma ba a matsayin abinci aka sanya sa ba. To kenan in ka riƙe wannan ka'idar, idan aka sama mutum serum, za a diba serum kin na menene, serum kin na abinci ne ko kuma a'a serum kin na magani ne. To malamai suka ce idan serum kin da aka sa na magani ne, shi kuma na magani mafi yawancin shi baya da yawa, ɗan kaɗan ne, to irin wannan baya lalata azumi. Amma serum kin da ake sawa a matsayin ƙarin ruwan jiki a matsayin abinci, to shi wannan yana walwale azumi. A taƙaice wannan su ne almufattiratul hissiyya. Almufattiratul ma'anawiyya su ne abubuwa ne wanda suke lalata azumi ba tare da mutum ya sani ba, suna lalata azumi ba tare da kuma mutum sai ya yi ramko ba. Wannan abubuwan su ne sabon Allah da mutum zai ta yi a cikin azumin watan Ramadan. Domin Allah ya ba mu labarin dalilin da yasa ya tilasta muna yin azumi, ya ce la'allakum tattaqun, dan saboda ku ƙara taƙawa. Menene kuma taƙawa? Khalli dhunuba saghiraha fa huwa tuqa, la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Me tsoron Allah? Shine nisantar zunubi, ƙaramin sa da babban sa. Kada ka raina ƙaramin zunubi, domin da tsatsawa gulbi ka cika. Wannan shine azumi. Ashe lokacin da kake ɗauke da azumi kana yawan saɓon Allah, to wannan azumin kaman kana lalata shi ne, ma'ana kaman kana lalata ladar azumin ce. Wannan shi zai fassara mana faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rubba sa'imin hazzuhu min siyamihi al-ju'u wal 'atash, wanda muka kawo a can farko. Daga cikin kuma manya-manyan laihukan da suke lalata azumin mutum, suke lalata ladar azumin mutum, shine al-ghibatu wan namima, shine cin naman mutane, ku zamna ku ta gigaran mutane, kuna aibanta mutane. Ya zo a Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal bi sanadin da'ifin, sai dai ana kawo shi a babin targhib wa tarhib. A lokacin azumi a tsakiyar rana, ana cikin azumi a tsakiyar rana, sai ga wasu mata zamne suna cikin hira, kawai sai suka haɗi suna mololowa kamar za su soma, idanunsu na hiranyewa, sun riƙe makoshi. Aka ce to ya aka yi? Aka kwaso aka kama manzon Allah labari, ai ga wasu mata kaza kaza suna cikin hira, kawai sun haɗi sun riƙe ƙugu suna ƙishirwa suke yi. Manzon Allah ya ce a kawo su. Ana kawo su, sai manzon Allah ya ce kowace ta sa hannunta a cikin baki ta yi amai. Tana sanya kowace ko da ta sa hannu a cikin baki ta yi amai, sai ga abin da suka amanyo shine gudaji na nama. An gane da kyau ko? Gudaji na nama, alhali kun su ji komi ba, domin suna ma cikin azumi. Sai manzon Allah ya ce samata ala ma ahallallahu wa aftarata ala ma harrama Allahu alaihima. Sun ɗauki azumi, sun yi suhur da abun da Allah ya halatta musu, amma sun karya azumin da abun da Allah ya haramta musu don sun zamna suna gigara. Wannan hadisin duk da da'ifancinsa zai fassara mana faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Ashe lokacin da kake azumi ana kyamar gigara da aibanta mutane, yana sa azumin naka ladar ka rarraba ta ga mutane. Gigara ko cin naman mutane ne. Shine Imam Shafi'i yake cewa walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana. Kura ba ta cin yar uwarta kura, ya ce amma mu kuma mutane muna cin naman yar uwanmu kiri da muzu, suna kallo. Akwai ma wanda dariya suke yi. Su waye masu dariya ana cin naman mutane? Su ne wanda ana aibanta mutane, ana gigaran mutane, suna jin daɗi, suna dariya. Ashe lokacin da kake azumi, liyasum lisanak, liyasum lisanuk, halshenka yayi azumi. Yan uwa masu girma, Wannan su ne almufattiratul ma'anawiyya, zunubin da zaka zamna kana yi a lokacin da kake azumi yana lalata ladarka. Ƴan uwa masu girma, nastaqbilu Ramadan, nastaqbilu Ramadan bis-sururi wal farhi liqudumihi. Ya kamata mu tarbi watan Ramadan ta hanyar murna da farin cikin zakuwarsa. Idan Ramadan ya zo, kamin ya zo ana so ku yi murna, ku yi farin ciki. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna murna in aka ce Ramadan ya kusa zuwa. Kai, manzon Allah da kansa ma in aka ce Ramadan ya zo yana musu albishiri da zuwansa. Ja'akum, ja'akum shahru ramadana. Ramadan ya zo muku, albishirinku, Ramadan ya zo muku. Haka manzon Allah ma yana musu bushara, haka su ma sahabbai suna ma junansu bushara. ‘Yan uwa masu girma, daga cikin bushara da farin ciki na zako watan Ramadan shine a ganka a cikin watan Sha'aban kana daga cikin masu kilgon sauran kwanakin zakuwar Ramadan. Akwai wanda in an ce sauran kwana kaza Ramadan sai ɗan gabansa ya faɗi, to akwai matsala tattare da kai. A ce maka sauran kwana kaza Ramadan, ya kasance kana murna da wannan, wannan alama ce ta kana shirin tarben watan Ramadan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisi a Sunan Abi Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi me yake ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatahaffazu min Sha'bana ma la yatahaffazu fi ghairi. Manzo Allah yana kula da watan Sha'ban, kula da kilgon kwanakin watan Sha'ban fiye da sauran kwanakin. Dan me yasa? Dan saboda alaƙar Sha'ban da Ramadan. Dan sai Sha'ban ya ƙare ne sannan me? Sannan Ramadan ya zo. Daga cikin farin ciki da tarben watan Ramadan shine in aka ce yau ana dubin wata, yana da kyau a ga al'ummar musulmai sun hito suna dibin ina wata yake. Wannan sunna ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana ɗaya daga cikin sha'air na musulunci. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wannan sunnar ta yi rauni a yanzu. A da mu lokacin muna gida, wallahi in aka ce ana ganin wata, saman ginoni muke hawa ana dubin ina wata yake. Domin shi wata ba a cikin gari ake dibinsa, ma'ana ba a cikin birni ake dibinsa ba. A cikin birni ma sai an hau bene, in a cikin hili ne ma sai an hau tudu. To a ga mutane ran da ake dubin wata su ma suna dubi. Yanzu mutane sun zamna ta hanyar da suke gane wata shine hanyar WhatsApp. Ba sa hitowa dubin wata. Yanzu kowa salular shi yake dibi, in gani ina aka ce an ga wata. A an ce an gan shi Makalondi, ko ba Nijar ba ce Makalondi. An ce an gansa Difa, an ce an garsa Madawa, an ce an garsa ina. A ba an ce ba, kai je da kanka ka yi dubi, ko da baka gani ba ka yi sunna, zaka samu lada. Li'annaka iqtadaita bin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin kayi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Umar yake cewa tara annasul hilala, mutane sun hito suna dubin wata. Wannan sai nuna sunna ce a suna hitowa suna dubi. Yace sai na gaya ma manzon Allah cewa ni na ga wata. Fasamahu wa amara nasu bi siyami. Sai manzon Allah ya azumin, ya umurci mutane da su yi azumi. Ashe yana da kyau mu raya wannan sunnar ta hitowa dubin watan Ramadan, ko da ko a ce a mafi rinjaye zaton mu ba maganin sa, mu raya wannan sunnar. Wannan yana karya zukata na makiya, don suna ganin mun damu da azumin, ba wai muna jin tsoronsa ba, ba wai muna ba mu ma son ya zo ba, muna ma so ya zo. Sunna ta ganin watan Ramadan yasa in ana kallon wata, hatta tsohi wanda ba sa gani da kyau hitowa suke suna dubi har za su ga watan. Hatta mahaukata hitowa suke suna ganin za su ga wata. Min lata'ifi ma yuzkar fi zalika, daga cikin misali abun da ake zanowa na ganin watan magabata, an zo ana dubin wata, ana ta dubi, dandazon mutane, babu wanda ya gansa, sai wani ce, "A na gansa, na gansa." Sai aka ce, "Daga sai ya gansa?" Ya ce, "Eh, na gansa." Sai ya ce musu, "Ga ma wani can na gani." Wata nawa kenan? Wata 2 yana hitowa. Sai aka gane ashe menene, taɓaɓɓe ne, ashe baya da cikakken hankali. To ashe ba kowa ya ce in ya ga, ba kowa ya ce ya ga wata ba za a aiki da mi. A sai an tabbata yana da hankali. Bayan shi kuma, min lata'ifi ma yuzkar aidan, an zo ana dubin wata, sai wani tsoho shi ma ya fito yana dubin wata, babu wanda ya ga watan nan, sai tsohon nan ya ce, "Ni na gansa."
Ya ce ga ina gani. Aka ce ina kake, nuna muna. Suka dai yi mamaki. Sai ɗaya daga cikin jikokinsa ya lura, an gane da kyau ko, da me ake ce mata, gira ta zubo masa akan huska, kuma girarsa hora kalce. Sai ya ja ya gyara masa hura, ya gyara masa girar. Sai ya ce baba, yanzu kana ganin wata? Ya ce a kuma yanzu ya ɓace. Ashe wai gashin gira ne ɗa guda ya zo masa akan idanu, shine yake gani ya aza wata ne. An gane da kyau ko? To wannan shine kenan. Ma'ana dai wannan dan ya nuna muna yanda magabata suke kula da hitowa kallon wata. Ya ku 'yan anguwar Niamey 2000 da kuka ji wannan nasiha, ku raya wannan sunnar. A babu labarin cewa anguwar Niamey 2000 an hito, an hau mimbari, an hau étage, ana ta kallon dubin wata, sai mu ce masha Allah, jama'an Niamey 2000 sun ɗabbaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Game da ganin wata akwai ƙa'idodi guda biyu a wajen malaman fiqh. Ƙa'ida ta farko suke cewa la yathbutu dukhuli shahri illa bir ru'yati asla aw bil itmami badala. Ba a cewa ba a tabbatar da shigar wata, suka ce sai da gani a asali. In ba a gani ba sai a koma ga badal, domin idza saqata, me yake da suna, idza ta'azzara al-aslu yusaru ila al-badal. Asali shine a ga watan, ba a gansa ba, an duba ko ina ba a gani ba, to yanzu za a cika kwana 30, shine aubil itmami badala, sai a koma ga badal. Wannan ka'idar kuma asalin ta faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum faqduru. A wata riwayar iddata sha'bana 30 yawma. Ku yi azumi in kun ga watan, ba a ce in ka gani ba, kai in kun gani, ma'ana ko da mutum guda ya gani to ya isa, ba sai ka ce kai dole sai ka gani ba, ko sai dole a garin ku an gani. Wannan ita ce kenan ka'ida. Wannan su ne hanyoyi biyu kawai da ake iya tabbatar da shigar wata. An gansa to shi kenan, ba a gansa ba to a cika kwana 30. Ka'ida ta biyu shine al-akhbaru diniyatu la tuqbalu illa min muslimin adlin. Duk labarin da ya shahi musulunci, to ba kowa in ya bada sa ba za a karɓa, sai musulmi kuma adali. Ashe idan kahuri ya ce ya ga wata, to ba za a aiki da ganin watansa ba, domin shi ghairu thiqa, ba a masa tsammanin adalci. Musulmin ma sai a ce sai adali. Daga cikin furu na wannan ka'idar shine, musamman a wannan lokacin na al-akhbaru diniyatu la tuqbalu illa min muslimin adlin, shine waɗanda suke tahiya likita a rubuta musu takarda a ce ba su iya yin azumi, kenan kada su doki azumi. Yana da kyau likitan da ya rubuta maka wannan takardar ka duba ka gani, musulmi ne shi likitan? Eh, musulmi ne. To na biyu, musulmi ne wanda ya san addini, mai kula da addini? In haka nan ne, to eh, za ka iya aiki da fatawar da ya baka na cewa kada ka yi azumi. Amma ya rubuta maka sai ka lura ba musulmi ba ne, mai yiwa rishin musuluncin nan nasa ya sanya ya jahilci kimar azumi da matsayinsa a musulunci, domin shi wanda ba musulmi bai damu da azumin ba, kenan bai damu ba dan ya hana wani yayi. Dan haka malamai suka ce in ba musulmi ba likita, kuma musulmin ma wanda yake adali, in ya ce ma kada ka yi azumi, ba za ka yi aiki da wannan maganar tasa ba, li'anna al-akhbar ad-diniyya la tuqbalu illa min muslimin adlin. Dan haka hannunka mai sanda ga waɗanda ake rubuta ma takarda a ce kada ku yi azumi su ƙi, ku tabbatar da wanda ya rubuta muku takardar musulmi ne, kun musulmi ne wanda ya san hukunce hukuncen azumi. Domin akwai likitocin da abun da bai taka kara ya karya ba sai su ce kada ka yi azumi. Dan me yasa? Dan ba su san darajar azumin ba, alhali ma azumin a cikinsa shi kansa waraka ne. Malamai suke cewa sumu tasihhu, ku yi azumi za ku samu lahiya. In uwa masu girma, nastaqbilu Ramadan. Akwai matsala ta ƙarshe game da ganin wata, shine idan aka ce an ga wata a ƙasar ku, to dukkanin mutanen da suke a cikin ƙasar, ko da ƙauye guda ne aka gani, dukkaninsu ya zama dole su ɗauka. In an ce an gani a wata ƙasa, Amma a ƙasar ku ba a gani ba, shi ma magana mafi inganci shine kada ka ɗauki azumi sai an ce a ƙasar ku min jiha ma'muna, daga jiha rasmiya wadda take tabbatar da ganin wata, sun tabbatar da an gane shi. Kada ka ji an ce an ga wata Nigeria ka ce a'a, mu Niger kenan, mu ma dole sai mun tashi. A'a, ku bari kuma a gana ku. Wannan ita ce mas'ala wadda ita ce fatawa da take mafi inganci da yawa daga cikin malamai suka tai akan ta, kuma an samu athar na Ibnu Abbas akan haka, akan cewa manzo Allah ya ba su, ya ce manzo Allah ya ba su fatawar cewa kowa ya yi aiki da ganin watan sa, ma'ana kowace ƙasa su yi aiki da nasu. Mas'ala ce ikhtilafiyya, amma wannan shine abin da yake da suna al-arjah indana, wallahu ta'ala a'lam. Ƴan uwa masu girma, nastaqbilu Ramadan, nastaqbilu ramadana bi'aqdi an-niyyati as-sadiqati ala igtinamihi. Mu tarbi watan Ramadan tun kamin ya zo da niyya ta gaskiya akan cewa in ya zo za mu zage damtse akan wajen ibada a cikinsa. Domin niyya ita ce mafi girman abin da Allah yake lura da ita dangane da ayyukan bawa. Tun kamin Ramadan ya zo ake son ka yi niyyar in Ramadan ya zo zan yi ƙoƙari, zan zage damtse a wajen yin ibada mai yawa a cikin wannan watan. Kuma sannan ka yi ikhlasi, ka yi dan Allah ba dan a ga ka iya ba. Shi yasa manzon Allah ya ƙayyade samun gafarar Ramadan da cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan don imani, ma'ana dan Allah da neman sakamako a wajen Allah, za a gafarta masa abun da ya gabata na zunubansa. Ashe dole sai mun kyautata niyoyinmu. Kuma niyyar watan Ramadan kala biyu ce, akwai niyya amma, akwai niyya khassa. Niyya amma shine an ce an ga wata sai ka kudurta a zuciyarka in Allah ya so zan azumci wannan watan gaba ɗayansa. Niyya khassa shine kowanne dare kamin ka kwanta ka yi niyyar a gobe za ka tashi da azumi. Ana gayin wannan ne min babi a haɗa magungunan malamai guda biyu, domin manzo Allah yake cewa a hadisi karara, man lam yubayyitu siyama min al-laili fala siyama lahu. Duk wanda bai kwana da niyyar yin azumi ba tun da dare, to in ya ɗauki azumin ba a so, azumin bai yi ba. Domin niyyar Ramadan ana yin ta tun da dare, tun kamin alfijiri ya keto. Amma azumin wata Ramadan, azumin nafila, shi kuma wannan kana da damar da sahe ka tashi ka nema, ka nemi abun kari. Misali a ce kai tuzuru ne, ka yi lattin kwana sai midi ka tashi, kana tashi ka zo ka iske masu ɗan wake da masu dukunu da masu aware duk sun ware, duk sun tashi, babu abincin kari. Sai ka ce kai, tunda ma midi ta yi, ai saura kaɗan maraice ya yi, to na tahi ma da azumi na, shikenan. An gane da kyau ko? Domin a hadisi karar manzo Allah yake cewa al-mutatawwi'u amiru nafsuhu. Wanda yake azumi, wanda yake abu na nafila yana da damar in ya so ya ci gaba, in ya so ya tsaida. Ma'ana dai ka'ida ce suke cewa yughtafaru fil nawafil ma la yughtafaru fil fara'id. Ana yahe wasu abubuwa a nafila wanda a farilla ba a yahe su. A nafila ta sallah lahiyar kalau kana iya kai sallah daga mi da zamne, lahiyar kalau kana iya kai sallah da zamne, qiyamul laili lahiya lau kana iya kai sallar qiyamul lailin ka daga zamne. Amma sallar asuba fa lahiyar kalau kana iya kai ta kayi ta a zamne? La, dole alqiyamu ma alqudra, dole sai ka yi tsaye. An gane da kyau ko? Domin farilla ce. Amma a nafila dan saboda ita ba dole bace, to sai aka sauƙaƙa maka wasu abubuwa da zaka iya yi a ciki. A taƙaice dai uwa masu girma, da an ce an ga wata ana son a ɗaura niyya. Niyyar nan kuma a zuciya take. Malaman fiqh suke cewa an-niyyatu min a'malil qulubi lil lisan. Ita niyya aiki ne na zuciya ba aiki na halshe ba. Kenan niyya ya kasance ta Ramadan ce ko ta sallah ce, dukkanin su wannan ba a lafazta su, ba a gayin su. Ƴan uwa masu girma, niyya a watan Ramadan, niyya a azumi tana da tasiri ta yanda ma malumai suke cewa man nawal iftara aftara. Duk wanda ya yi niyyar aje azumi to azumin nasa ya kare. A watan Ramadan ta yi zahi, Ka ji kishirwa, ka ji yunwa, sai ka ce kai ni wanga azumin ma aje shi zan yi. An gane da kyau ko? Kai niyyar azumin aje shi za ka yi. To malamai suka ce wannan azumin naka ya karye ko da baka ci ko ka sha ba. Ya ji kishirwa misali, sai ce kai ni azumin gama aje shi zan yi. Ya zo gida sai isko babu abincin ci, sai ce to na fasa. To a ƙarya kake yi, azumin da ya ware, domin babu mi, babu niyya. Don haka ana buƙatar niyya wadda take mai ƙarfi. Shine malamai suke cewa an-niyyatu yutlabu fiha al-jazmu la taraddud. Niyya ba a son taraddudi, ba a son shakka. Kenan azumi in kayi ka shiga a gaba ɗai, duk wahalar da zaka sha kada ka taɓa kawowa a cikin kanka zaka aje azumin, musamman 'yan yara. An gane ko? In kun ɗauki azumi duk wahalar da za ku sha ku yi haƙuri, kada ku ce za ku aje. Kenan niyya yana da kyau mu kula da niyoyinmu lokacin da muke azumi. Niyya tana da tasiri mai ƙarfi, tana daga cikin shurut, sharuɗa na karɓar azumi. ‘Yan uwa masu girma, nastaqbilu Ramadan, nastaqbilu Ramadan bitakhtiti al-musabbaqi lil-istifadati fihi. Ya kamata mu tarbi watan Ramadan ta hanyar yin tsari, ta hanyar yin wani program na ibada a cikin watan, domin shi watan Ramadan wata ne na ibada. To ya dace tun kamin Ramadan ya zo ka yi program na tsarin ibadun da za ka yi a cikin wannan watan. Ibadun da za ka yi a cikin wannan watan, ibadun da ake so. Kai mai arziki ne, ya kamata ka yi tsari na shirya buɗe baki tun kamin Ramadan ya zo. Ka shirya wasu kuɗi na musamman wanda ka ce wannan na aje su ne don saboda lokacin Ramadan in shirya abun buɗe baki in kai a Ramadan. Domin na daga cikin ibadu masu girma a lokacin azumi na Ramadan shine iftari sa'im. Maza Allah ke man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi. Duk wanda ya ciyar da ya yi ma mai azumi buɗe baki, to za a ba shi lada irin ta wannan mai azumin ba tare da an rage ta mai azumin ba. Kenan ka yi tsari, ba kuma wannan ba dole sai mai kuɗi ba. Innama yujadu bil mawjud, da abun da kake da shi za ka yi. Mil franc ke gare ka, sayi wasu yan abubuwa ka kawo a wajen buɗe baki ko ka ba wani don saboda ya buɗe baki da wannan. Kenan tsari kamin Ramadan ya zo, mai kuɗi ya yi shirya na yi ma mutane buɗe baki. Tsari tun kamin Ramadan ya zo, ka shirya yanda za ka yi ka riƙa sabkar Alƙur'ani, ka riƙa yawan karatun Alƙur'ani. Domin shi Ramadan shahrul Qur'an ne. Allah yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Watan azumin Ramadan wanda a cikinsa aka sabkar da Alƙur'ani. Dalilin wannan ake son yawan karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Don haka ka yi program, ka hidda wasu lokuta na musamman wanda kawai karatun Alƙur'ani za ka yi kamin Ramadan kin ya zo. Ka riƙa yawan sabkar Alƙur'ani. Haka magabata su kasance. Akwai daga cikin magabata wanda duk kwana biyu sai sun sabke Qur'ani a Ramadan. Akwai wanda ma kullun duk ini na Allah na Ramadan sai sun sabke Alƙur'ani. Misalin Uthman bin Affan radiyallahu anhu, an rawaito akan cewa kullum duk dare na Allah sai ya sabke Alƙur'ani, tare da cewa khalifa ne a wannan lokacin, akwai nauyi na shugabanci a kansa, amma haka yake yi. Wanda zai iya cewa yanzu mai to daren ne, lokacin ne yanzu albarkarsa ta ɗebe, amma dai duka yadda yake haka yake. Inna zamana dara ka hay'atihi am yaduru ka hay'atihi, sai dai albarkace babu. Yanzu ko ka gwada akwai wahala ka iya sabke Alkur'ani a cikin kwana guda. Ban ce ma ana iya yin shi ba, sai in dai sabkar cin kasuwa za a yi, an gane ko, ta a tara mutane a fiffilla musu, wanga a bashi kaza, wanga a bashi kaza, a sabke. Amma kai kadai ka sabke Qur'ani cikin kwana guda akwai wahala. Akwai wanda ya taba gwadawa? Akwai? Kuma ta tabbata an yi? Masha Allah. To kun ga na karu da ilimi. Ni ina ganin yanzu ba za a iya haka nan ba. Irin ko karatunmu na tajwidi ko kuma irin karatun rututu in ji malaman zaure. To amma dai ni ina ganin karatun tsakani da Allah, an gane, a wannan zamanin akwai wahala. Jayyid, Alaramma ya ce ana yi, tunda Alaramma ne mun shaida mun tabbatar, domin shi ahlul Qur'an ne, muna fatan Allah ya dawo da shi akan haka.
Uwa masu girma, a taƙaice, kamin Ramadan ya zo ka yi tsari na musamman ta yawan karatun Alkur'ani a cikin wannan watan na Ramadan. Kuma shi karatun Alkur'ani ba sai Ramadan kawai ake yi ba. Duk wanda sai Ramadan kawai yake karatun Kur'ani, to wallahi yana a cikin kuskure mai girma. Don saboda ko Ramadan kin ya zo ba zai ji nishaɗi na karatun Kur'ani ba. Domin shi karatun Kur'ani kana jin nishaɗin shi ne in ka saba karatunsa. To in sai Ramadan ya zo kake yi, shi zai sa a Ramadan kin baka jin karsashi na karatun Alkur'ani. Akwai wanda in aka ce Ramadan ya wuce shi kenan an liƙe Alkur'ani an aje sa. Wannan ko kuskure ne. Irin wannan ya taɓa faruwa, ɗaya daga cikin malumai yake ba da labari a ƙasar Saudiya. Wani limami ne a anguwarsu aka gayyace sa a wajen buɗe baki. Mai gidan sun zo ne a daren sallah, sai ya ce ma matarsa, ka limamin nan mai muna karatu mai daɗi, ya kamata mu shirya speciality, mu shirya abinci mai daɗi, mu gayyato sai ya zo ya buɗe baki a gidanmu. Matar ta ce ya kamata a yi haka. Yanzu sai ta tura, sai mijin ya tura ya je ya gansa akan cewa yana so ya zo ya yi buɗe baki a yau a gidansa. Malam ya ce to ba matsala. Malam ya zo. Yanzu da malamin ya zo aka ƙare buɗe baki aka ƙare, sai ya rake sa suka huta. Bayan ya rake sa sun huta, to matar dama ta aje kuɗin sayayya da mijin ya bata, wasu kuɗi da aka ba ta aje su a bisa kan tabul a mai jikin. Mijin na dawowa sai ta tambayi sa malam, sai ta tambayi sa mai gida, ina kuɗin da ka bani? Sai ce kaka ina kuɗin da na baki? Ya ce a'a ni da ka bani sunan na aje su. Ya ce a'a ni ban ɗauke su ba. Ta ce to ai ma ni kuma ni ma ban ɗauke su ba, kuma nan na aje su. Ya ce kin tabbata nan kika? Ta ce eh tabbat. Ya ce to wa zai ɗauka su? Sai ta ce a'a wa ya shigo a gidan nan bayan liman? Kenan liman ne ya ɗauke kuɗin. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gan su ko? Muna musu tsammanin mutanen kirki, ashe mutanen banza ne, barayu. Haka suke ce ma malamai wasu ko? 'Yan son duniya ne. Yanzu sai matar ta ce ai ya kamata ka bi shi tun yanzu, tun bai sa su a cikin cehwane ba na sallah. Ya ce a ƙyale shi, shi can shi ya sani, ai dai gobe ba za mu ƙara gayyato shi ba ko? Ta ce eh. Yanzu bayan an wuce sai wata shekara ta komo, a rana ta farko ta Ramadan sai suka tuna da wannan malamin. An gane korar da aka ga watan Ramadan suka tuna da wannan malamin. Sai ya ce ma matarsa, an ce wa Ramadan kamin ya zo ana so in kana gaba da wani ka neme yahi maka ko kuma ka yi mishi magana, in kana jin haushin wani ka wanke zuciyarka game da shi. Me kike gani ko mu ƙara gayyato wannan limamin dan saboda mu huce haushi mu shiga a cikin Ramadan da wankakkar zuciya ba mu kyamar kowa? Sai ta ce a ba matsala a gayyato su, amma da sharaɗi ko in ya zo ka tuna mishi wannan abun da ya muna dan gobe kai ya ƙara. A gayyato da kyau ko? Ya ce to ba matsala. Yanzu malam yana zuwa ana cin abinci yana masa barka malam da ganin watan Ramadan kenan, daga gobe sai tashi da azumin ana eh. Yanzu an ƙare cin abinci kamin a tashi gaban matar sai ce ma malam, amma ka san bara da muka gayyato ka, da hawa muka gayyato ka bayan ka tafi mun nemi kuɗi mun rasa, akwai kuɗin da uwar gida ta aje akan teburi. Yana faɗin wannan sai limamin ya hoshe da kuka. Sai ya fara ce a'a liman, ai mun riga mun yahe maka, mun faɗi dan idan saboda gobe. Ce a'a ni ba wannan nake ma kuka ba. Ya ce radda kuka gayyato ni ba akwai wani Qur'ani saman tabul amanje ba? Kuka ce eh. Ce to ku ɗauko Qur'ani. Suna ɗauko Qur'anin yayi ƙura, aka kakkaɓe ƙura aka kawo masa. Ya ce a'a ku buɗe Qur'anin. Suna buɗe Qur'ani sai suka ga kuɗin a tsakiyar Qur'ani. Sai ya ce abin da ya sami kuka wannan ya nuna min da cewa ashe tun bayan Ramadan ba ku buɗe Alƙur'ani ba sai yanzu za ku buɗe Ƙur'ani. An gane da kyau ko? To kun ga wannan rashin sanin darajar Alƙur'ani. Kenan Alƙur'ani ba sai Ramadan ba, tun kamin Ramadan kenan tun yanzu ka yi ta yawan karatun Alƙur'ani, Ramadan na shigowa ka saba da karatun Alƙur'ani sai ka ci gaba da karatun Alƙur'ani. ‘Yan uwa masu girma, akhiran nastaqbilu Ramadana bi ada'i salati tarawih. Za mu tarbi watan Ramadan da yin sallar tarawihi. Ibada ta farko da ake yi da an ce an ga wata bayan addu'ar ganin wata shine a shirya yin tarawihi.
Domin wata yana farawa daga dare, da an ce an ga wata, to daren nan shine daren farko na Ramadan. Da dare kuma wace ibada ake yi a farkon Ramadan? Shine sallar tarawihi. Ashe da an ce an ga wata, sunna ne a ga masallaci ya cika, an zo sallar me? An zo sallar tarawihi. In kai haka, shi zai fassara maka faɗin Hausawa, kyaukyawar sahiya tun daga marecenta ake gane ta. Ma'ana azumin da zai yi albarka tun farkon Ramadan ake gane sa ta hanyar yin sallar tarawihi a wajen wannan watar. Za mu liƙe da wani point d'interrogation. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa rubba qa'imin hadduhu min qiyamihi al-ju' wal wa rubba qa'imin hazzuhu min qiyami sahar. Takan iya wa mutum yayi sallar tarawihi amma ya ƙare ba ya da ladar komai in ba wahala ba da hana ma idanunsa runtsawa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me yayi zahi haka? Me yake jayo wannan? Wannan point d'interrogation kuma sai ku nemi amsarsa ga malamanmu, musamman a Sheikh Al-Imam Amir Sultan hafizahullahu ta'ala da sauran malaman wannan anguwar. Inda muka samu daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.